Biyar a can jihar Katsina. Da ke da jihar Rasha ta kwashe mutum sama da 4,000 bayan fashe wata madatsar ruwa a gefen ƙasar. Masu assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci na Asabar wanda muke 27 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki daga tana 1445, daidai da 6 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama a bi musanna a hankali don jin cikakkun labaran. A yau ne za a kammala tafsirin Ramadan na masarautar Rano wanda Imam Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano yake gudanarwa. Sanarwar da sakataren masarautar Malam Sani Haruna Rogo ya fitar ta bayyana cewa dai za a fara zaman ne da ƙarfe 9 na daren yau a fadar mai martaba Sarkin Rano. A da aka sanarwa kuma ta yi addu'a ga Allah maɗaukin sarki da ya karɓi ibada da addu'o'i da aka yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Tanan kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta ce dai akalla maniyata na wannan ƙasa mutum 51,447 ne za su sauke farali a aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar Malam Jalal Arabi shi ya bayyana haka a wani taron manema labarai da gudanar a ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja. Arabi ya ce dai hukumar na tsare-tsare musamman wajen ganin ta gudanar da aikin hajji cikin nasara, ko da kuwa za a fuskanci ƙalubale. Yana da cewa dai musulman Najeriya dai za a yi aikin hajji ne a shekarar 2024 adadin da ba a taɓa samu ba a wannan lokaci. Shirye-shiryen hajjin bana na ɗaya daga cikin mafi wahala da aka taɓa gani. Ya ce kuma dai a bayan nan dai an samu lokaci mai yawa na yin shiri da ya kamata, amma a wannan lokaci dai Saudiya ɗin ba su da isasshen lokaci na gabatar da shirye-shiryen. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta Saudiya ta ware wa 'yan Najeriya kujeru 85,000 domin gudanar da aikin hajjin na shekarar 2024, sai da kuma ba a cike wannan gurbi ba. To nan kuma gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya dakatar da kwamishinan kasuwanci a jihar Aminu Kanta a zuwa lokacin da za a kammala guda da bincike kan shirin cewar watan azumin Ramadan a yankin karamar kuma Babura da ke jihar ta Jigawa. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnan jihar Malam Bala Ibrahim wanda aka fitar a Juma'an nan. Ya ce an dakatar da kwamishinan kasuwancin ne saboda zarginsa da hannu wajen karkatar da kuɗin shirin ciyarwa na azumi na yankin karamar hukumar ta Babura. Dakatarwa ta fara aiki ne a nan take. An kuma a nan kuma muna mika neman afuwa kenan na mai saurare kan yadda aka ba da labarin a baya cewa dai kwamishinan kasuwanci aka dakatar ba kwamishinan kuɗi ba. Tunan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da wani sabon tsari na kaddamar da sabon katin ɗan ƙasa wanda ya sha bamban da wanda ake amfani da shi a halin yanzu. Gwamnatin tare da haɗin gwiwar hukumar kula da shaidar zama ɗan ƙasa ta NIMS da babban bankin ƙasa na CBN da shirin kula da hada-hadar kuɗaɗe tsakanin bankuna su suka fito da wannan sabon tsarin wanda zai haɗe katin ɗan ƙasa da kuma banki wuri ɗaya. A cikin wata sanarwa da hukumar NIMS ɗin ta fitar, ta ce za a iya amfani da katin domin abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da amfani wajen more rayuwa na gwamnati da kuma haɗa shi da asusun banki domin yin cire kuɗi kamar ATM kenan. Kazalika gwamnatin ta ce dai 'yan Najeriya za su yi amfani da sabon katin ne domin samun tallafi daban-daban musamman na gwamnati ke bayarwa a lokaci zuwa lokaci. Tanan kunu guda kuma jam'iyyar APC ta sanar da kawo ƙarshen gabatar da sayar da fom kenan na nuna sha'awa na tsaya takara da aka shafe mako guda na yi a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Wannan na ya zo ne daidai lokacin da jam'iyyar mai mulki ta tsara ranar 11 ga watan Afrilu domin tantance dukkanin masu neman takara da gwamna su 16 da suka sai fam ɗin zaɓen fidda gwani a ran 20 ga watan Afrilu mai zuwa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya bayyana haka ranar Juma'in nan kenan bayan da 'yan takarar gwamna su 16 a cikin akwai Apollo Oyedele ya mika fam ɗinsa na takara a can jihar ta Ondo. A yayin rufe sayar da fam ɗin makon da ya gabata, an gano cewa jam'iyyar ta samu naira miliyan 720 daga cikin mutum 14 da kuma mata guda biyu da suka nemi takara a can jihar. Tuna kwanar da 'yan sandan jihar Katsina ta ce dai ta kashe wasu mutum biyar da ake zargi 'yan bindiga ne, tare da ceto sama da mutane 100 da aka yi garkuwa da su, tare da kwato dabbobi 658 da aka sace daga ran 1 ga watan 31 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Kakin da 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq Aliyu shi bayyana hakan a wata zanta da manema labarai a aka gabatar a hedkwatar rundunar 'yan sandan a Juma'an nan, da ce da an kama mutum 64 da ake zargi da aikata wannan laifuka. Ali ya bayyana cewa dai an kama jimillar mutum tara da ake zargi 'yan fashi da makami ne, Sai kuma mutane 11 da ake zargi da aikata laifin kisan kai da waɗanda ake zargi da aikata fyaɗe su 29, sai kuma adadin waɗanda ake zargi su 19 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban irin su tsoratarwa tare da tada zaune tsaye da kuma sata da dai sauransu. To nan kuma babban limamin Yara da ke yankin ƙaramar hukumar Ijomu ta jihar Kogi, Sheikh Kausim Musa, ya sami 'yanci daga hannun waɗanda suka garkuwa da shi. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba suka garkuwa da Sheikh Musa ɗin a ran Litinin 25 ga watan Maris ɗin da ya gabata a gidansa da ke Upe a hedkwatar ƙaramar hukumar Ijomu ta jihar ta Kogi. 'Yan bindigar sun yi ta harbin iska kafin su tafi da waɗanda abin ya shafa ya zuwa wani waje daban. Jami'in hulɗar jama'an da 'yan sandan jihar Kogi, SP William Aya, ya tabbatar da sakin imam ɗin a wannan safiya ta Asabar. Wani hatsarin da ya afku a hanyar Ago Adura da ke hanyar Lagos ya zuwa Abeokuta a safiyar yau ɗin nan ya yi sanadin mutuwar mutum guda. Kakin hukumar kula da zirga-zirga abin hawa ta yankin, Babatunde Akimbe, shi tabbatar da wa manema labarai kan a yau ɗin nan. Akimbe ya ce dai direban wanda shi kaɗai ne ke cikin motar tasa ƙirar Mercedes Benz yayin da motar ta kife sakamakon gudun wuce sa'a da yake yi. Mai magana da hukumar ya kada cewa dai an ajiye gawar mamacin a babban asibitin Epo yayin da kwashe motar daga hanya domin sauƙi zirga-zirga musamman ga matafiya a wancan hanya. Za mu tsalle a ƙasashen ƙetare, inda a yau ne ƙasar Rasha ta ce ta kwashe mutum sama da 4,000 a yankin Orobank da ke kusa da kan iyakar Kazakhstan sakamakon ambaliyar ruwa bayan da wata madatsar ruwa ta fashe a yankin. Jami'an agaji musamman na gaggawa sun yi ta aiki har cikin dare bayan da wata madatsar ruwa ta fashe a birnin Ox kusa da kan iyaka da Kazakhstan da kuma Rasha. Ma'aikatar labarai ta gwamnan yankin mai suna Orobank ta ce da an kwashe mutum 4,208 da suka hada da yara 1,019, sannan kuma sama da gidaje 2,500 ne ambaliyar ruwan ta shafa bayan da wata madatsar ruwa ta fashe a ranar Juma'a sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a yankin. Gwamnan yankin Denis Pasla ya ce dai ambaliyar ta kai kololuwa, yana mai cewa dai lamarin ya yi matuƙar wahala a yankin na Ox. A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ya ce da ambaliyar na ɗaya daga cikin bala'o'i mafi muni da aka taɓa fuskanta a Kazakhstan cikin shekaru 80 da suka gabata. Lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu ya ce dai masu amfani da hasken lantarki miliyan 1.500 na daga cikin miliyan 12 da ƙarin kuɗin wutar lantarki zai shafa a faɗin ƙasa Najeriya. Idan ma manta ba dai, hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC ta amince da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga masu samun wuta musamman sa'o'i 20 a rana. Da ke jawabi a jiya birnin tarayya Abuja, ministan ya ce dai ƙarin kuɗin zai magance matsalar ƙarancin wutar lantarki, da ya ƙara cewa dai har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin wutar lantarki da kashi 85 cikin 100 a kowane wata. Sanan dan wasa Kevin De Bruyne shi ya ciwa Manchester City kwallaye biyu a wasan da suka doke Crystal Palace da ci 2-2, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta zama ta ɗaya a teburin gasar Premier, wanda maki ɗaya ne tsakanin Liverpool wadda ke jagorantar gasar Premier. City dai a fari dai ta samu rashin nasara a mintuna 3 kacal da suka buga wasan, da daga bisani Kevin De Bruyne kenan ya jagoranci.